Zan yi amfani da wannan dama in yi mana wani ɗan ƙaramin bayani, wanda wannan bayani ya shafe mu gaba ɗaya, kamar yadda huɗuba a cikinta kuma za a ji ƙarin bayani. Kamar yadda aka sani, yau muna Juma'a 24 ga watan uku shekara ta 2023. Gobe ne duk a faɗin Najeriya za a yi zaɓe a duk faɗin Najeriya, zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci ko? To wannan zaɓe da za a yi ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi rayuwarmu. Don haka wannan zaɓe ba shi ita wannan siyasa ba ita ta haɗa mu ba, abin da ya haɗa mu shine mai musulunci. Kana da ra'ayinka, ni ma ina da mai, ina da nawa. Kana da iko ka ban shawara, ni ma ina da ikon in baka shawara. Ba dole ka ɗau shawara ta ba, ba dole in ɗauki naka ba, amma ka tsare mutunci na in tsare naka, wannan wajibi ne. Jama'a mun fahimci wannan, to mu kiyaye wannan. Wannan ƙasa tamu Najeriya ita ce uwanmu, ita ce ubanmu. Kada mu yadda a yi amfani da mu a tada hankali, kamar yadda ya faru jiya a hanyar Kano. Aka samu hatsaniya, an ƙona motoci adadi mai yawa, an faffasa. Wannan barna ce, wannan ya saba wa musulunci. Don haka 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Kowane mutum da ka gani yana da ra'ayinsa. Wala Allah kun ji wannan na faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, kuma ba na jin ko gezau in maimaita in ma ƙara maimaitawa. Ina da ra'ayina kuma ina da abin da nake so, kuma zan bayyana wa 'yan uwa. Muna da wata jiha, jihar Taraba, wanda musulmi sun fi yawa a jihar Taraba. Na faɗi wannan a nan ko? Ɗan takarar musulmi shine Professor Sani Yahaya, wanda yake jam'iyyar NNPP. Idan mutum a jihar Taraba zai yi zaɓe, muna ba shi shawara ya zaɓi wannan ɗan takara. Jama'a an fahimta? Wannan shine ra'ayina. Idan kai kuma ra'ayinka zaɓa arne, to wannan sai ka je ka zaɓa. Amma dai ni ka ji wanda nake yi. Idan ka koma jiha ta jihar Kaduna, tunda ni daga jihar Kaduna nake, akwai ɗan takara Alhaji Uba Sani. Alhaji Uba Sani in aka zo zaɓen gwamna shi zan zaɓa, saboda ni a wuri na fi cancanta. Wannan ra'ayina ne. Kai ma kana da naka ko? To kai ma sai ka je kai naka. A jihar Borno ban taɓa canja ɗan takara ba, ina nan ina bin Zulum, saboda abin da nake gani na adalcinsa ga al'umma. Jama'a an gane wannan ai? Wannan ra'ayina ne. Ni gwamna Zulum jiya shi nake yi, yau shi nake, gobe ma shi zan yi, sai dai in ya canja. Gwamna Zulum, wannan ra'ayina ne. A shugaban ƙasa ina tare da Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Ba yadda zan ɗau amana ta da 'ya'yana in ba mutumin da duk gidansa kafirai ne, ni ban yadda da wannan. An fahimta ai? Ni a wurina ga ɗan uwana da yake nan arewaci, musamman kwanan nan da muka ɗan samu ɗan man fetur, za a daina mana gori. Idan wanda ba mu bai ƙwace ƙasan nan, ƙarshe za a daina labarin man fetur ɗinmu, ƙarshe rayukanmu za mu koma muna so mu kwata. Wannan fahimta ta ce. Don haka ni shi nake yi, kuma na san kuna ji na, kuma kun fahimce ni. Idan mun yi daidai da kai a can, kila mun saba a can, haka ne? Idan mun yi daidai ko ina, to wannan daga Allah ne. Idan mun saba ma ko ina, wannan daga Allah ne. Wannan bai sa in ci mutuncinka, bai sa ka ci mutuncina. Kuma kai ba za ka ce wai domin ni ina liman ban da ra'ayi ba. Ni ma ina da ra'ayi, ina da ƙuri'a, ina da 'ya'ya, ina da mata. Ashe ni ma ɗan Najeriya ne, ina iya zaɓe kuma ina iya cewa a zaɓa. Kuma ni ba shugaban kowa ba ne, ni da takaran kaina nake. Wannan ina gaya ma ni nawa ne. Me yasa ne mana wannan jawabin? Idan kai ka je ka zaɓi jam'iyya mai masara, makwabcinka ya zaɓi mai dawa, ba matsala. Ra'ayi mai riga, kowa da irin tasa, ba fitina. Kada ku yadda wani ɗan siyasa ya kai 'ya'yansa ƙasar waje, ku ya zo ya haɗa ku faɗa. Allah ya gyara zukatanmu. Daga ƙarshe dai Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya zaɓa mana mafi alkhairi. Sannan jawabi na biyu, a lokacin da za ka yi zaɓe, ina son kowa daga cikinku ya tuno wannan, kada ya manta da wannan. Faɗin Allah ta'ala inda yake cewa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum. Allah ta'ala ya ce ta yiwu ku so wani abu, abun ya zama mai sharri a gare ku. Ta yiwu ku ƙaunaci wani abu, wato ku ƙi shi kuma ya zama alkhairi. Ga abin da kuke so sai ya zama muku sharri. Ga abin da ba ku son shi sai kuma ya zama muku alheri.
Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya san daidai, ku ba ku san daidai ba. Mun fahimta jama'a? Wannan aya ina son ni da kai mu tuna ta a lokacin da za mu jefa ƙuri'a. Ta yiwu ka so wani abu, wannan ya faru da ni kuma na faɗa ban jin kunya, ba na jin nauyin faɗi. Lokacin da aka tsaya takara da Muhammadu Buhari da Umaru Musa 'Yar'aduwa, ni Buhari na zaɓa, ban zaɓi 'Yar'aduwa ba. Jama'a ko kun fahimta? Ni Buhari na zaɓa, ban zaɓi 'Yar'aduwa ba. Amma da yake ba gaba nake da shi ba, da Allah ya bashi mulkin sai ne mishi mubaya'a. Da ya ɗauko ayyuka na alkhairi sai na goya mai baya, na bishi da addu'a, wanda alkhairin 'Yar'aduwa ba zai kirgu ba mala, kuma ba za mu manta da 'Yar'aduwa ba. Kaga asa an takarahu shay'an fa huwa khairul lakum. Ta yi ku kyamaci wani abu ba ku so kuma ya zama muku alheri. Don haka ni ba ni tsanantawa dole dole sai an yi ra'ayina ko dole dole sai abin da wane ke so. A'a, ka dai fahimci naka ka yi ka dogara ga Allah. Ni ma in fahimci nawa in yi me, in dogara ga Allah. Amma abin da ya faru wancan lokacin, Allah bai ba Buharin ba, wasu ma har zanga-zanga suka yi ko? Wanda dai ake ba a son shin, ake ganin an ƙwace mulkin da ƙarfi an bashi, ya zama mana alheri ko bai zama ba? Ya rage kuɗin abinci, ya rage kuɗin man fetur, aka samu zaman lafiya gwargwado da kwanciyar hankali. Wannan da muka matsa dole dole da ya zo yanzu, abin da Bahaushe ke ce jiki mai jiki magayi, babu wanda za ka taɓa face ya ji jiki. Da ka ga mutum sai gadi ya yi hurhura, wane yaya? Saboda yana jin jiki. Allah ka mana mafita. To wannan kenan abinda huɗu ba za ta yi bayani a yau insha Allahu ta'ala, addu'a'u qabla al-intikhabat. Mu yi addu'a tun daga wannan sallah ta Juma'a, mu mai da hankali a wajen addu'a kafin mu yi zaɓe. Addu'a tana da matuƙan mahimmanci. Allah ta'ala ya datar da mu da zaɓen mutumin da ya dace, domin Allah shi ya sani, ni da kai duk ba mu sani ba. Don haka mu mai da hankali a wurin addu'a. Ya ku bayin Allah masu daraja, al'amarin addu'a abu ne mai girma, matsayinta matsayi ne maɗaukaki. Sannan sakamakon addu'a abu ne wanda muna ganin sa ƙuru-ƙuru, kuma abu ne sananne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɗaitar da bayi su roƙe shi. Idan ka karanta Suratu Gafir aya ta 60, Allah ta'ala ya ce, wa ƙala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa maku. Yanzu wanda ya samu wannan dama, ko wani mutum ya ce wa na faɗi buƙatunka in biya, yaya? Bare Allah ya ce ya ku bayi, Ubangiji ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To jama'a ku roƙi Allah, ku ce Allah ka zaɓa mana mafi alheri. Ko ba ka ba? Ku roƙi Allah cikin sujada. Allah ta'ala ce ka ga masu girman kai waɗanda ba su roƙona ba su neman komi wurina, da sannu za su shiga jahannama suna ƙasƙantattu. Ku sani ya ku bayin Allah, mutum da kuke ganinsa mutum mai rauni ne, baya iya tabbatar wa kansa da alheri sai dai Allah ya tabbatar masa. Baya iya tunkuɗe wa kansa sharri sai dai Allah ya tunkuɗe masa. Dukkanmu mu roƙi Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi ga addininmu da rayuwarmu. Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul A'raf aya ta 188. Ya ce, ƙul, ka gaya masu ya kai Annabi Muhammad, ka ce musu kai karan kanka la amliku li nafsi naf'an wala darra. Ban iya amfanar da kaina, ban iya cutar da kaina. Annabi aka ce gaya mana shi karan kansa bai iya wa kansa amfani kuma bai iya cutar da kansa illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya yarda ya kasance. Kuma ka gaya musu cewa baka san gaibu ba, walau kuntu a'lamul gaib. Gaya musu ya Annabi Muhammad, da cewa na san gaibu lastakthartu min alkhairi, da na ta aikata alheri, wa ma masaniyar su, da mummuna abu bai shafe ni ba. Jama'a, lokacin da muka zaɓo wa kanmu wannan gwamnati mai ci, idan mun san haka za a yi, za mu zaɓa? Saboda Allah. Ba wannan niyya tsammanin mu yadda aka yi kuka aka ce fetur zai koma naira 50, mu fa dan fetur ya koma 50 muka yi zaɓe, dan ba wanda bai son sauƙi. Taliya za ta koma ko an saida mana naira 40 an cuce mu, haka aka ce.
To mu dama ta tsaya a 80 ɗinta, amma ta wuce 300 har da 50. Ana fahimta? Abinci zai sakko, noma zai samu, kiwo zai, ba haka aka faɗi ba. Ashe kaga da mun san gaibi, an buɗe mana mun hango yanzu, ai za mu kauce ko? Ba mu sani ba. Rashin sanin gaibu shi yasa Allah da ya bar kansa da ilimin gaibi ya gwada maka shine Allah. Za ka ga mutum yana ta rigima, ko mata aure ce ka ce Allah ka ban mafi alheri. Za ka yi ta kashe kuɗi kana son mace, wata mata zama ajalinka. Nawa aka yi? To kaji kai wani al'amari sai Allah. Idan manzon mu Annabi Muhammad bai mallaka wa kansa komi ba, amfani ko cuta, ina gani ina ga kai. Shi yasa Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku yi ta roƙon Ubangijinku cikin naci, a bayyane da ɓoye. Jama'a mu roƙi Allah roƙo da gaskiya da ƙanƙan da kai ga Allah. Idan mun sa goshi a ƙasa mu gwada wa Allah mu ba kowa ba ne. Aje ra'ayinka a cikin sujada, ni ma in aje ra'ayina, Allah ya duba zuciyarmu ya ga cewa yanzu mun ba shi zaɓi. Ka aje ra'ayinka, ni ma in aje ra'ayina, Allah ya duba zuciyarmu ya ga lallai lallai mun ba shi zaɓi, to ko Allah zai mana zaɓi mafi alheri. Idan muka yi haka, insha Allahu Allah zai tausaya mana. Ina faɗin wannan, duk wanda ya ci zaɓen nan zan taya shi murna kuma zan mashi biyayya. Duk da ga wanda nake so, kuma duk ɗan adam yana da wannan ra'ayi na ɗan adam, baka iya raba shi da ra'ayinsa, amma Allah shine ya san daidai. To kaji, ku sani ya ku ƴan uwa, tasirin addu'a yana da girma, sai dai ita addu'a ba ta iya canja abin da Allah ya riga ya tsara shi, kamar taɓewa da samun nasara. Ranar tashin alƙiyama wane ɗan wuta ne, ba wanda zai iya canja wannan. Wane ɗan aljanna ne, ba mai canja wannan. Akwai abin da addu'a ba ta canjawa, kamar mutuwa. In duk duniya za su yi addu'a kar ka mutu, sai ka mutu. Kamar arziki, idan Allah ya rubuta wani cikin masu arziki, malam duk bakin cikinka sai ka gan shi da arziki, tunda haka Allah ya rubuta. Idan Allah ya sa sunan wane cikin matalauta, cikin talaucin zai zauna duk dubarar shi, duk karatun shi, ko profeso ne. Profeso matalauci, wannan aiki sai Allah. Ga tarin ilimi amma ba kokobo, ilimin ya kasa yin dubara ya samu kuɗi. Ga wani can ko sunan shi bai iya rubuta ba sai an nuna mai, amma shine mai kuɗin. Kai Allah kenan wanda ya iya rabo. To kaji, Allah shine Allah. Tana iya yiwuwa akwai wata ƙaddara mummuna wadda take tunkarar mu, sakamakon addu'a sai Allah ya canja ta. Me yasa? Saboda akwai wasu ƙaddara waɗanda suke rataye da wasu abubuwa. Ƙaddara ce amma Allah bai sake ta ba kai tsaye, sai rataye ta da wani abu. Idan bawa na yana kaza, ƙaddara kaza za ta same shi. In ko baya kaza, wannan ƙaddara ba za ta same shi ba. Wannan abun haka Allah ya bar shi. Shi yasa cikin suratul Ra'd Allah ya ce yamhullahu ma yasha'u. Allah yana shafe abin da ya so, wa yuthbitu, yana tabbatar da abin da ya so. Abu ne ya rubuta a littafin ƙaddara, sai ya share wani ɓangare sai ya canja da wani ɓangare. Haka ya rubuta, wane kaza abu kaza zai same shi, amma in ya roƙe ni zan canja masa. Haka Allah ya rubuta. Sai Allah ya ƙyale bawa. Idan bawa ya roƙi Allah sai ya canja masa da mafi alkhairi. In bai roƙa ba sai abin ya same shi. Saboda yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu. Idan bawa ya zama mai yawan sadaka, Allah ya kaddara abu kaza zai same shi, sai ya same shi amma ya zo da sauƙi. Malam sai kaga an yi hadarin mota, motar ta yi kace-kace ta lalace duk da kasancewa ta ƙarfe, sai kaga wani mutum ya fita lafiya sai dai kura a jikin shi. Idan aka ce wannan cikin motar nan yake, sai ka ce kai, ce ƙwarai daga ciki ya fito. Saboda wanda yake riƙe da mutuwar shi ke cewa wane ya mutu, shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To bai ce ya mutum ba. To tunda bai ce ya mutu ba zai mutu. Kenan kowa ya koma, ya ainihin koma ga Ubangiji. Ya ku bayan Allah, idan mun gane cewa ƙaddarorinmu suna rataye da wani aiki, Allah ya ƙaddara wani kaza mai arziki ne, amma da sharaɗin in ya je kasuwa neman kuɗi ko in ya shiga kwangila. In ko ya zauna fira a teburin mai shayi zai mutu da talauci. Haka Allah ya rubuta a ƙaddararsa. Ana nan sai ya tashi ya nema, to Allah ya ƙaddara a littafin ƙaddara in ya tashi ya nema zai samu. Akwai wanda ya neman bai samu ba, akwai wanda in ya nema zai samu, in bai nema ba haka zan bar bawana.
To don haka tunda Allah ya rataye ƙaddarorinmu da wasu al'amura da in mun aikata, to zaɓe, ka je ka yi zaɓe a akwatin zaɓe yana daga cikin yin riƙo da sabubba. Na san wasu ransu ya ɓaci, da yawa sun ce ba za su yi zaɓe ba, wani ma ya karya katin shi, ka yi kuskure ɗan uwa, da baka karya ba. Wani ya ƙona nashi, ka yi kuskure. Wani kuma yana da katin zaɓen amma ya ce a gida zan yi kwanciya ta, kai ma ka yi kuskure. Ɗan uwa, mu je mu yi zaɓe. Gobe mu fita mu yi zaɓe. Gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya mu fita mu yi zaɓe. Idan muka tashi zaɓe mu yi tunani shekara 4 wanda ka danƙa ma amana ka shekara 4 zai yi. Ko ba haka ba? Yau da za a yi ƙuri'a a ce shugaban ƙasa na yanzu ya sauka yau ko ya ci gaba daga yau, da yawa za a jefa ƙuri'a ya sauka. Haka ne ko ba haka ba? Saboda ana kuka kuma ana wahala. To kaji, wallahi da yawa gidanmu nan saboda rashin kuɗi a hannunmu ba a abinci. Mutum yana ji yana gani ga kuɗi a akaunt ɗinsa amma gidansa za a kwana da yunwa saboda wabe da wani abu wai sunan shi cash. Ba haka ba ne? Duk bayanin da za ka yi mun na rashin kuɗi a hannun mutane ba gamsuwa zan yi ba. Ko wancan lokacin da na faɗa mana a idona a Saudiya na ga ana hada-hada da kuɗi, ba inda ba a hada-hada da kuɗi. Akwai abin da ba maganan transfer ake ba. Wannan kaɗai fitina ta ishi bayi. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Kuma wannan koken muna faɗi ne tsakaninmu ga Allah, ba ruwanmu da wani mutum ko jam'iyyarsa ko siyasarsa. A'a, abin da ya shafe mu muke magana. Duk da haka muna ba da shawara ga 'yan uwa a je a yi zaɓe. A je a yi zaɓe, kuma in za a yi zaɓe a yi tunani. Zaɓe uku ake yi a nan Abuja. Akwai zaɓen shugaban ƙasa, an fahimta ko? Wanda na bayyana ni nawa ra'ayi, kai ma ka je kai naka a nan. Muna da musulmai guda uku. Na yi baƙin ciki, na yi baƙin ciki a ce an kai ranar zaɓe musulmi uku kafiri ɗaya. Ina jin na yi magana nan tafi a ƙirga. Wannan ya gwada maka musulmin nan namu da wuya in domin Allah suke yi, duniyarsu suke yi mawa. Waɗancan ba su da mutane, amma ɗaya suka fitar, za su tara ƙarfinsu wuri ɗaya. Har aka samu wani gingime mai arne, ina ga ko daga jihar Taraba ne, ya fito a matsayin shi na yana ga shi babba ne a ƙasa, ya ce a zaɓi Peter Obi. Kalma da kalma. Kaga babu alaƙar kudu da arewa, amma tun da kafirci ya haɗa su, annabi ya yi gaskiya, ya ce alkufuru millatan wahida. In dai arne ne ko matarka ce arniya, ana iya haɗa kai da ita cutar da kai wallahi. Ko ɗanka ne ya zama arne zai iya ganin bayanka. Annabi ya ce alkufuru millatan wahida, kafirci hanya ce guda ɗoɗar sai jahannama. In dai kafirci ne, kuma kowa ya sani wancan arnan arewa ce a zaɓi arnan kudu saboda arnanci ya haɗa su. Mu kuma musulmai ne guda uku muna ta haɗa da juna. A cikin musulman nan yanzu idan na ce ga ra'ayina, mabiya wancan sai sun zage ni. Ba ruwansu da kai imamu ne, ba ruwansu da kai ko kaza ne. A'a, me zai sa ba za ka ce nasu ba? Alhali masu gidan nasu ba ruwansu da su, kuma ba ruwansu da addini, kuma ba ruwansu da al'umma. Ko akwai ruwansu da al'umma? Har yau ba su iya sulhu ba su janye su kalli maslahar musulunci. Idan aka kasa ƙuri'unmu uku, ko da mu ne kaso 70, in ka raba 70 uku, nawa nawa zai koma? 20 da wani abu. Wayancan kaso 30 sun kada mu ko ba su kada mu ba? Sun kada mu. Sai wayannan musulman su dawo su bi wannan arnan. Akwai hankali? An yi daidai? Saboda malamai ba su isa da su ba, ba wanda ya isa ya gaya masu, ba wanda ya isa da su. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka muke cewa 'yan uwa su fita su yi zaɓe. Tsakani ga Allah akwai ɗan takarar da ka san ba zai iya cin zaɓe ba, ba gaibu ka sani ba, amma waƙi abin da ake ce ma reality, saboda ba ya da ƙarfin da zai iya cin 25% a ko'ina da ake nema, kuma ba ya da ƙarfin da zai iya cin wasu yankuna, sai ka ƙyale wannan. Ko da mutum, mu ba mu zargin cewa kuɗi aka ba shi ya zo ya ɓata ƙuri'a, saboda ba mu da dalili. Idan muka zarge shi to za mu maimaita gaban Allah. Amma dai muna ganin cewa akwai kuskure cikin lamarin. A ce mutum ya san ba zai kai labari ba ya ƙi dafa wa ɗan uwansa, wannan ba daidai ba ne. Allah ya ba mu iko mu gyara wannan kuskuren. Don haka kowa je ya yi zaɓe, riƙo ne da sababi. Kuma mu sani Allah ya faɗi cikin suratu Ali Imran, Ya ce qulillahumma malikal mulki. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, Allah shine mamallakin mulki, ba wanda yake da mulki sai Allah. Tu'til mulka man tasha'u. Allah yana ba da mulki ga wanda ya so. Malam, in ba Allah ba, ya za a kawo Jonathan daga minority? Na farko arne su ne kaɗan a ƙasar, sannan ya fito daga ƙabilar da ba ta da yawa ko? Amma da yake Allah ya ƙaddara sai ya mulki Najeriya, bai mulka ba? Ya mulka. Duk wanda Allah ya ƙaddara zai mulki Najeriya sai ya mulke ta. Wanda Allah bai ƙaddara mashi zai mulki Najeriya ba, duk yadda muke son shi ba zai iya mulka din ba. Domin Allah shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u. Kana ba da mulki ga wanda ka so, watan zi'ul mulka mimman tasha. Allah ka gaya musu Allah kaɗai ke ƙwace mulki a hannun wanda ya so, wato izzu man tasha'u. Allah ke ɗaga wanda ya so ya ɗaga shi, wato zillu man tasha. Allah ne ke ƙasƙantar da wanda yake so. Biya dukkan alkhair, duk mai neman wani alheri to dukkan alheri yana hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Duk wanda Allah ya zaba mana a Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, za mu yi masa addu'a, za mu yi masa fatan alkhairi, za mu yi masa fatan nasara, domin ƙasanmu muke mawa ba shi ba. Allah ka ba mu nasara. Manzon mu Annabi Muhammad, ɗan gatan Allah, idan aka je yaƙi, Allah ta'ala bai bar annabi bai ce a'a bari ma in kashe maka kafirai. Allah bai ce kafirai ku mutu ba. Ai kaga da ya hutar da annabi ko, sai ya ce annabi ya je yaƙi, su buge shi ya buge su. Don haka ma a wani yaƙi aka karya wa annabi haƙora, aka yi masa jina-jina, wanda Ɗalha in ya je ya faɗa da kafirai sai ya dawo ya ɗauki annabi aka faɗa, sai ya hau da shi dutse. In ya hau dutse ya ga kafiran nan sun ƙara mai ƙawanya sun taso, sai ya aje annabi, sai ya koma kansu ai ta bugawa. In ya rage su ya rage su, sai ya dawo ya sake ɗaukan manzon Allah. Shi yasa in ana magana ranar Uhudu sai a ce kai wannan ranar Ɗalha ne, babu wanda ya yi bajinta irin ta Ɗalha, saboda babu wanda ya ba annabi kariya irin Ɗalhatu ibn Ubaidillah. Ai sai ka ce me yasa Allah bai ce kafirai ku mutu ba? Wannan fa annabi ake magana, ɗan gatan Allah, an ji man rauni, jikin shi jina-jina, faɗa da kafirai a faɗan Uhudu. Me yasa Allah ta'ala ce liyabluwa ba'dakum bi ba'din, don ya jarabci ɓangare, a jarabce ka da su, a jarabce su da ku, a zo a buga. To kaji Allah yana da hikima, a wajen bugawa ne za a gane munafiki. Ce ya Rasulullah, gidana ba abinci, ya iko Allah ya sulale. Wanda ya ce matata tana naƙuda, kai kuma ya sulale. Wanda ya ce ɗana ba lafiya, shi ma ya sulale. Munafukai su ta bayyana ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Inda Allah bai kawo wannan ba da ba gane ba, sai a ɗauka kowa na ƙwarai ne. Wani ne ya zo yana mun talla musulun musulun, ce kai in kana da ra'ayi ka je ka yi ra'ayinka kuma ka faɗi mutuminka, amma kar ka jingina da musulunci. Mu abin da ba mu yadda ba, ka jingina ɗan demokaradiyya da musulunci. Ita demokaradiyya ba ta da wani alaƙa da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Wannan shine adalci. Ka faɗi kwalitinsa, in ka faɗi kwalitinsa na ga yayi man in zaɓe shi, amma kar ka jingina da musulunci. Yana magana wai akan musulun musulun. Ikon Allah, a wannan ƙasar kuma me za a yi maka? Liman kake zaɓen liman ne za a yi? Eh? Saboda Allah, liman za a zaɓa? Ladan za a zaɓa? Za a zaɓi wanda zai yi titi ne, ko ba haka ba? Wanda zai yi asibiti, wanda zai yi makarantu. Wannan musulmin da yake kai yanzu, a nuna min inda musulunci amfana. Na yi wannan tambaya an kasa bani. Inda musulunci, inda aka gina musulunci wani abu, ka ko san musulmi kaso 90 sun zaɓe shi, ko ba kaso 100, ko ba haka ba? Amma ba inda musulunci ya amfana, saboda ba harkar musulunci ake ba. Kuma bai isa ba, yau shugaban ƙasa bai isa ya zo ya ce na ba musulmi fili ba dan su suka zaɓe ni, ban ba kafirai ba, zai yiwu? Ko na ba musulmi kuɗi kaza ban ba kafirai ba, zai yiwu? Da Allah ka daina maganan wani, kai dai kana da wani magana ka kawo, amma ba wannan ba. Wannan yaudara ce. Ni ina baƙin ciki na ga mutum na liƙa ƙaryarsa ga musulunci, dan na san zai cuci musulunci daga ƙarshe. Ƙwaran musulunci zai yi. Wai ai menene musulmi biyu sun fi ɗaya, amma dai ba irin wannan musulmin da ka kawo ba. Shi irinsa ko da 100 ne da wuya fi ɗaya. Na farko bai iya kalmar shahada, duk kowa ya sani kalmar shahada lafiyayya bai iya yi. Mutumin da aya guda a Fatiha ta gagare shi, don Allah ana magana musulunci ka aje wannan.
Aya guda a suratul Fatiha, wanda arna ma, 'ya'yan arna da suka yi makaranta da mu duk sun iya Fatiha, saboda muna karantawa a assembly, duk sun iya. Kila shi bai je inda ake assembly ba ne. Amma akwai abin bakin ciki ga mai sallah bai iya Fatiha ba. Kaifa yusalli? Tambaya yake sallah? Ka tambayi kanka, ya za ka jingina wannan da musulunci? Haka nuna jihadi ne zaɓar sama. In ma ba a zaɓe ba mutum fasiki ne, in ma bai zaɓe ba, kaga wannan zalunci ne. Kana zaluntar mutane. Ka bar jama'a su zaɓi abin da suke so na ra'ayinsu, amma wannan bai kai wannan ba. Kuma musulmi biyu bai fi ɗaya ba. A'a, akwai musulmi ɗaya wanda ya fi dubu. Ko in baka misali, Sayyidina Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka sa imanin Abubakar a hannun dama, aka sa na mutanen duniya a hannun hagu, imanin Abubakar zai rinjaye na mutanen duniya. Ba shi kadai ba ne. Idan aka cire Abubakar gefe, aka sa imanin Umar a nan, aka sa imanin mutanen duniya a nan, imanin Abubakar zai rinjaye na mutanen duniya. Idan muka yi ta kawowa, akwai mutumin da shi kadai gayya ne, shi kadai gayya ne. Don haka abin da nake so jama'a, dukkan mu nan ai kowa san ƙasar mu ana siyasa a matsayin lalura. In kana da siyasa, ka aje siyasa gefe, ka kawo ɗan takara, ka ce kun ga wannan ya ƙware wajen yin titi, ya ƙware wajen asibiti, ya ƙware wajen kaza, to zan fahimce ka. Amma in kana maganar musulunci, na tabbatar wannan ɗan takarar bai iya ba mu sallar juma'a, bai iya ba mu khamsu salawat. To ina to me amfani shi? Don haka ka faɗi kwalitin shi a wurin aiki, wannan ne zaka gamsar da ni. Ku daina jingina wani abu da musulunci, cewa in ba a zaɓi wani ba ma wai musulunci ya yi ƙasa. Ko wanda ya ce wai in ma musulun musulun bai ci ba musulunci ya faɗi, ƙarya kake wallahi, ƙarya ne wallahi. Ba inda musulunci ya samu matsala ko kaɗan. Kuma ba yau aka fara musulun musulun ba. Lokacin Nuhu Ribadu ba musulun musulun ba ne? Me yasa baka ce a zaɓe ba? Ba mu so ana jingina harkar demokaradiyya zuwa ga musulunci don a cutar da al'ummu. Don mu mutanenmu da kace musulunci su ce Allahu akbar, ko da cutar su za ka yi. To duk abin da mutum ya zo da shi ne yaudara, za mu gaya al'umma gaskiya. Wannan siyasa abin da ya fi ƙarfi a cikinta shine ra'ayi. Kamar nan Abuja a zaɓen sanata da kuma ɗan majalisar rep, sauran jam'iyyu sun tsaye da wanda ba musulmi ba. Jam'iyyar APC ta tsaye da musulmi a sanata, ta tsaye da a reps. Don Allah, kana buƙatar in ma wa'azi kafin ka zaɓi naka? Kana buƙatar wannan? Ai kaga wannan a fili yake. A nan sai ka ce to tun daga wanda yake sallah to ya fi wancan, domin musulmi da kafiri Allah ya ce ba su mai kul hal yastawil, menene abin nan aya take cewa? Afa naj'alul muslimina kal mujrimina, za mu sanya musulmi ya zama daidai da kafiri? Malakum kaifa tahkumun. Jama'a, ko kun bayyanta musulman nan guda biyu? Ai kun gane me nake ko in yi baro baro? Musulman nan guda biyu, kun fahimci magana ta? Shine magana da muke. Ba ruwanmu da jam'iyyarka, ko jam'iyya ce mai alade ta tsaye da mutumin kirki, sai mu aje aladen gefe tunda ba ci muke ba, mu zaɓi mutumin. Ana ganewa? Ba jam'iyya ta Allah. Na faɗi wannan na ƙara, APC ba jam'iyya Allah bace, PDP ba ta Allah bace, APGA ba ta Allah bace, Labour ba ta Allah ba, jam'iyya ta Allah, NNPP ma ba ta Allah bace, ba jam'iyyar waliyai. Inda za ka gane 'yan siyasan nan mayaudara ne, ɗan takarar NNPP a yau ya yi PDP, ya yi APC, ya yi NNPP, ya yi yawo. Ɗan takarar APC ya yi AC, ya yi ACN, yau ga sha a APC. Ɗan takarar PDP ya yi APC, ya yi PDP, duk ba su wane. Ka zo kana faɗa da ni, ina faɗa da kai. Da Allah mu hankalta jama'a. Kawai ka duba wanda ka ga ya fi da baƙi ƙirin gara me baƙi baƙi, ka zaɓi wanda ya maka. Jama'a, kun fahimci magana? Mu zauna lafiya, mu ci gaba da sallan mu. Amma ka zo ka jingina mu wani, ka ce wai an haɗa musulmi biyu, wai kafirai suna ƙyarto, wai suna kuka. Sai ka tambaya, yau wannan musulmin matarsa kafira ce, ‘'ya'yansa gaba ɗaya kafirai ne, su kuma za su zaɓai ko ba za su zaɓai ba? Gidansa duk kafirai, shi kaɗai ne musulmi. Haka ya faɗa, ce ran Lahadi shi yake zama a gida, duk su je coci su dawo. Haka ya faɗa da bakin shi, duk kun ji. Tambaya shine, ‘'ya'yansa da matarsa za su zaɓe shi? Idan sun zaɓai to sun zama musulmai tunda sun zaɓi musulmi? Ai duk tambaya ce ko me ya makoma abun? Haba jama'a, za su zaɓai domin romo ya zo gidansu su ci daɗi, mu mu sha wuya. Allah ya sa muna fahimta. Allah shi ke ba da. Akwai lokacin da Annabi ya ɗaga hannu har ana ganin ramin hammatarsa. Allahumma nasruka alladhi wa'atani, ya Allah, ina roƙonka ka saukan mun da nasarar da kai mu alƙawari.
Ya Allah, ka bani nasarar da kai mun alƙawari. Annabi kenan a filin yaƙi yana addu'a. Kai ma sai kai addu'a kafin ka je wajen zaɓe, tunda shine jihadin ka kamar yadda aka ce. Ko ba haka ba? Eh, wai jihadi ne ma. Wato idan mutum bai san meye jihadi ba, don Allah ya ja bakinsa ya shiru. A ce annabi ya je yaƙi ya faɗa da kafirai a matsayin jihadi, a karya mar haƙori, a ji masa rauni, a fidda mai jini, kai kana kwance a ɗakin matarka wai ka ce kai ma ka je jihadi. Haba jama'a, haba jama'a, mu riƙa sanin abin da za mu faɗi. Ba jihadi ba ne wannan, ba shi ba ne, kawai dai ƙoƙari ne. Allah ya raba mu ma da dimokuraɗiyya. To kaji kuma ya gyara zukatanmu. Daga ciki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce inna rabbakum hayyun karimun, Ubangijinku mai kunya ne mai karamci, yastahayi min abdihi, Allah yana jin kunyan bawa, an yarfa'a yadaihi, bawa ya daga hannu ya ce ya Allah, fa yaruddahuma sifran, ya dawo hannun ba komi. Allah yana jin kunya. Ba yadda za a yi bayi su daga hannu su ce Allah kuma su dawo da hannun ba komi, bai yiwuwa. Ashe mun yi sakaci da me? Da addu'a. Shi yasa nace mu roki Allah ya za a mana me mafi alheri. Ta yiwu wanda ba mu so ɗin nan ya zama mai alheri, ta yiwu kuma ya zama sharri. Ba yadda Allah bai iya ba, amma dai mu zama muna roƙon Allah alheri. Tunda yanzu muna cikin matsi, idan ka shiga matsi waye zai taimaka maka? Allah. Sai Allah ya tambaya ya ce amman yujibul mutarra, waye yake amsawa matsatse wanda ya shiga cikin matsi? Idza da'ahu, in ya roƙe shi. Wanda ya shiga wahala, wanda ya shiga tasgaro. Kai malam, a Najeriya mun shiga wahala, ko ba haka ba ne? A Najeriya ba mu shiga wahala ba. Jiya Malam Hassan ya je Buhari, bai da kuɗin motar dawa ya makale, bai da kashi, ya ta yawo. In ya je POS sai ce 500 fa nake nema, sai a ce 500 ɗin fa ba ta. Ɗazu wani manajan banki yake mun bayani, nake ce Malam Hassan shine manajan bankin, yana mun bayanin cewa alƙawari aka mai yau abin da za a bashi cash a bankin gaba ɗaya 180,000 gaba ɗaya bankin. Ya ce kafin kuɗin su zo an yi wata hanya da su, an kira shi daga sama an ce an yi cancel. An gane ai, manajan banki ba cash, ai kaga mun shiga uku. Dama iyakarka ina banki. Wannan kwana biyun da za a yi na zaɓe, Allah kaɗai san halin da mutane za su shiga. Ni ne na je sayan gari a Kaduna, zan sai buhu biyu na gari in zo da shi a nan. Sai da muka daidaita na ce ba na account ɗinka, ya ce wani account? Ya ce ba ruwan shi da transfer, kawai cash. Ya ce to ina cash? A ina cash? Babu cash. Ya ce shi in babu sai ina son garin ko mudu ɗaya ban da shi a gida. Na haƙura. Sai na zo nan na ce to ƙila 'yan kasuwan Abuja su sun waye, sun san mahimmancin account. Na samu wani mai gari shi ma na ce ina son buhu guda. Ina account ɗinka? Ya ce a'a, sai dai cash. Hujjar in suka je inda suke siyo masaran ba ruwansu da cash suke so, in ba cash a ban mai masarar shi. An gane ai, wannan kuma ba daidai ba ne, ya kamata mutanen mu su waye. Amma dai a sani kafin a kawo wannan abun ya kamata a tuntuɓi jama'an mu a wayar da su, amma a haka cutarwa ne. Daga wancan ranar har zuwa yau ba ni da garin, babu shi saboda ba cash. Ya za a yi? Ɗazu na sa iyali na a mota ta je gida wurin zaɓe. Daga ciki na samu direban yadda zai karɓi transfer, har godiya nake masa, na gode. Dama matsala ta ya ce cash yake so, to an samu matsala. Sai ya ce zai karɓi mai transfer, sai ina gode masa, ina godiya. Duk wannan takura ce, takura wa mutane ne, matsi ne. Ɗazu wani yana son a bashi 20,000, aka ce ya turo 25 ya zo ya karɓi 20. Ɗazu aka yi wannan, ya karɓo, ya turo naira 25,000 ya karɓi 20,000. Murna yake yana godiya je karɓa. Malam, ba don haka muka yi zaɓe ba wallahi. Mu dai in mun san haka za ka yi ba mu zaɓar ka, musamman ni. Kun ban ɓoyewa, dan lokacin da na yi ka ba ɓoye na yi ka ba, kuma da gaske na gaya maka cewa ni masoyinka ne kuma ina son ka zama shugaba. Amma yau gashi ina jin jiki kuma ina wahala. Allah ya sani ina wahala. Kai ta rigima da mata ba ka da gaskiya, ka tada rigima don dai ka samu ka fita a gida. Ba ka da wata gaskiya, rigima kawai ka tayar. To ya za kai? Ai ƙarya ta ƙare tunda ba kuɗi a hannu. Wai kana son mace ta je siyo kuɓewa ta yi transfer? Ai shi ne tambayar, ta je siyo barkono da ta rubu ta yi transfer.
Ta je sayan magi ta yi transfer, ha ko za a yi transfer iri iri. Kuma ina network ɗin da transfer za ta sauka yanzu? Ko ɗazu na sha mai na ga an cire kuɗin, amma ba abin nan ɗin. In ba dan nan an san da ba man an cire kuɗin kuma ba abin nan, ya za a yi? Wannan sai muka ce ba daidai ba ne. Kun ba wani suka wani hukuma ka muke, mu abin da muke magana abu ne da ya shafe mu. Mun zaɓi hukuma don mu ji sauƙi, ba mu jin sauƙi. Kuma na san kai kana da cash, ba iri na ba ne, kai kana da cash. Kuma kila abincin gidanka kai kawai sai dai ka gan shi, baka san mata inda ya biyo ya zo ba. Ni ko nawa sai na haɗe da kasuwa. Don haka ko yaro ka matse da ya matsu ka ɗan ɗaga mai kafa ya kuka ya dan samu sauƙi. Bai yiwa ka matse ka matse kuma kukan ma ka ce ba za a yi ba. Shi ne abin da muke faɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka in dai ana maganan matsuwa, Allah ta'ala ce wane ne yake amsa wa matsatse addu'a idza da'ahu, in ya kira shi, wa yake yi? Allah ne. Wa yakshifu su'a, wa yake yaye mummuna? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya maida ku manya a bayan ƙasa masu daraja. To don haka jama'a, tunda an gaya mana wannan sirri, kowa ya sa goshin shi a ƙasa ya ce Allah ya yaye mana. Kar ka ce Allah ya tsine wa shugaban ƙasa, kar ka yi haka. Kar ka ce Allah ya mai, a'a, zai ci gaba da casa mu. Ka ce Allah ya yaye mana, shi Allah ya san yadda zai yaye mana, ya sani. To kaji daga ƙarshe Allah ta'ala ce wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina sun tambaye ka wai ina nake, in dai sun tambaye ka anni game da ni, fa inni qarib, ina nan kusa da su. Ujibu da'awata da'i idza da'a. Allah ce ina karɓa kira da koken mai koke idan ya koka mani. Falyastajibu li, kowa ya yadda da dokoki na ya bi, wal yu'minu bi, su yadda da ni, la'allahum yarshudun. Ɗan uwa, kar mu manta da cin halal saboda tasirinsa wajen karɓar addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shawarce mu mu ci gaba da karanta addu'an nan ta Annabi Yunus da ya shige cikin kifi, ya ci gaba da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ya ce babu wanda zai yi wannan addu'a ya faɗi kukansa face Allah ya ji tausayinsa ya bashi mafita. Kuma annabi ya ce ku yawaita faɗin la haula wa la quwwata illa billah dare da rana. To daga nan kuma sai a riƙa cin halal. Idan aka kiyaye waɗannan dokoki za a samu nasara insha Allah. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Matasanmu, Allah ya tsare mana matasanmu daga banga siyasa. Na tabbatar babu wani ɗan siyasa da zai aiko ɗansa a yi banga. Yaro kai ba ɗan banga ba ne, ɗan babanka ne, ɗan musulunci ne kai, ɗan albarka, kada a yi bangan siyasa da kai. Yadda ka ji na gaya maka ra'ayin nan nawa, kai ma in kana da wanda kake so ka saba mun sai mu yi assalamu alaikum wa alaikum salam. Zaɓi naka in zaɓi nawa sai a ƙirga, in na ka da kai ka taya ni murna, in ka ka da ni in taya ka murna. Amma ba cin mutunci ba zagin juna akan abin da ba musulunci ba ne ma. Demokradiyyar nan ba ruwanta da musulunci, bare hatta kai abin da za ta raba mu bayan Allah ya haɗa mu. Kada ka yarda a yi amfani da kai a ƙona gidan wani, kada a yi amfani da kai a tada hankali, kada a yi amfani da kai a ci mutuncin mutane. Wannan siyasa za ta wuce ta ban mu tare, za mu ci gaba da haɗuwa duk juma'a muna sallah. Abin da ya haɗa mu shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan siyasa ba za ta raba mu ba. A yi siyasa lafiya, a yi zaɓe lafiya, a zauna lafiya. Kuma muna kira ga gwamnati ta sanya idanu a yi zaɓe tsakani ga Allah, a yi adalci. Idan da ba a yin adalci a zaɓe da ita wannan gwamnatin ba ta zo ba. To ita ma ta kwatanta adalci, in an kada ta ta karɓi kaddara, in kuma ta kada ta ɗora inda ta tsaya, amma fa ba inda muke shan wuya ba. Yawa. To don haka muna kira gare su yi adalci, kuma a kai kayan zaɓe da wuri. Wallahi wani wurin ba a kai kayan zaɓe sai bayan azahar, wani ma gab da la'asar, saboda magudi. Sai Allah ya gyara zukatanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.